Bici Fadime, ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna Tudun Bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko, yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own. Mata Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci.
Ina, ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba.
Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira ɗan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Ashe ke a ranki cuta ne, kin zo na fuska biyu a gare ni, sanadin ki na shiga hali na kunci. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, Sanadin ki na shiga hali na kunci. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, La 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 la. Mm-hmm. Ah, ah, ah. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane ne?
Jamila kenan. Har yanzu tasirinki baya gushewa a zuciyata. Wataƙila hakan na da nasaba da iya lafazinki. Wataƙila kuma kin iya murmushi ne fiye da sauran mata.
Khalid, idan na faɗa maka ba za ka yadda ba.
Why not? Me yasa ba zan aminta ba?
Kai ka saka ni cikin farin ciki. To don me yasa ka ba zan maka sakayya mafi girma a rayuwa ba? Kana gaskata zance na kenan, baka yarda da zuciyarka ba.
Na fi kowa yarda da zuciyata.
To don me yasa ka yarda da ita? Ita kuma ta amince za ta ci gaba da ɗanɗana min zuma har abada. Kake wannan magana.
Neman tabbaci baya zama shakka.
Na gani da dukkan alamu ni ma kake kare kanka.
Samsam. Ba na buƙatar in kare kaina a gurinki. Ke kin sani na fi kowa yarda da zuciyata.
To shikenan. Kaga, mu shiga ciki kafin Sani ya zo ya same mu.
Okay.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Faruk, me yasa ka kashe shi? Ribar da ka samu na yin haka? Ashe kana ɗaya daga cikin mutane masu yanke ɗanyen hukunci kai tsaye? Me yasa ka zaɓi Khalid ya bar duniya? Me yasa ka zaɓa haka? Me dalilin ka, me hujjar ka na yin haka? Me hujjar ka, Faruk?
Wa ya kawo
Usman.
Usman.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Namiji kanin ajali.
Da alama kaman namiji ya nuna halin nashi akan ki kenan ko?
Ji ne ana ikirari da haka, amma kuma har yanzu ban yadda ba.
Da Allah, me suna?
Amma me yasa kika damu da sanin sunana maimakon ki ƙoƙari ki karanci halayya na da ɗabi'una?
Saboda shi ne fi muhimmanci a wajena, shi yasa na tambaye ka.
To a zahirin gaskiya ni na manta sunana.
Kai a ganin ka zuciyar da take bibiyan abu, ai ita ya kamata a kula da ita ko?
Idan dai na lura da ke da alama gaba ɗaya farautar zuciya kike ƙoƙarin yi. Ba kya ganin yin hakan amma zubar da class ne?
Yanzu na fahimce ka. So kake namiji ya fara nuna ƙaunarsa akan ya mace ko?
Ban fahimce ki ba.
Na daɗe ina kallon ka a matsayin abu uku. A matsayin mai sarrafa harshe. Na daɗe ina kallon ka a matsayin mai sa zuciya nishaɗi. Na daɗe ina kallon ka a matsayin ka mai sa kyawawan suturu. Ko kana ganin zuciyan mace da namiji akwai bambanci a ciki?
Ko kaɗan babu.
To idan babu, me yasa ba zan bayyana soyayyata a kanka ba? Ko so kake in bar zuciyata da ciwo?
Ni sunana Faruk, ke me naki suna?
Ni sunana Jamila. Shi ne dama tun ɗazun ka tsaya kana min yanga. Suna mai daɗin sauraro.
Bayan gane ki miki ba. Kawai dai ina jin daɗin maganan naki ne. Shi yasa nake ta janki da surutu.
Ni ma ina jin daɗin maganganunka.
Ma'amala ta soyayya, ni da ke a yau mai shirya, zamani da ke har abada.
Mu'amala ta soyayya, ni da kai a yau mun shirya, zamani da kai har abada.
Ma'amala da ke na fara, mun buɗe shafukan soyayya. Soyayyar ki ta shiga raina, ni daga kanki na da sa'aya. Kula da tsaro zana baki, ruwan idan ki ba su kwaranya. Farin ciki a ranki na sanya, a da yaushe ba na gajiya. Muna a tare da imana abadan.
Farin ciki a rai ya yawaita, yau gani a cikin wani yanayi. A zuciyar ka kai mini izini, gani cikin ta na shiga dausayi. In ina cikin wani kunci, da na tuno ka sai na ji sanyi. Rabo da kai hakan bai iya yi, gare ni ba ka samun sauyi. Ni zan riƙe amana abada.
Da ni da ke mun zam ɗaya, dan yanzu mun zama 'yan uwa. Saƙonki ya shiga zuciya, na baki doka gudunmawa. Kullum ina nan tare da ke, zani zame miki garkuwa. Zo in ba amshi ki sha ruwa, ba ni san ki shiga damuwa. Kina a raina san kina jaddada. Ke ce, ha, ha.
Ka zamo gwarzon mazaje, Bar ni. Na tabbatar da ce da masoyi ba wacce ta kai ni. Dago idon ka kaɗan kalle ni, a zuciya ka sanya yaƙini, zama gidan ka ba wata gargada.
Mu yi zaman mu cikin aminci, wani mutum kar ya samu abinci. Ga junan mu mu zama adalci, cikin zaman mu mu sa sassauci. Gare ki zana nuna halacci,
A gare ka bani butulci.
Za mu yi zama na so har abada, cikin gidan mu ba zan ta faɗa, sai dai mu ƙara danƙon soyayya. Ma'amala ta soyayya, ni da ke a yau mai shirya, zamani da ke har abada.
Mu'amala ta soyayya, ni da kai a yau mun shirya, zamani da kai har abada.
Wani mutum, wani mutum, wani mutum.
Amma me yasa kika ruɗe ni da kalamanki na yaudara tun farko?
Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce.
Zuciyanki banza, zuciyanki wofi.
Faruk.
Idan dai wannan shine laifin da zuciya take aikata wa ɗan adam, to na yi tir da ita. Wannan shine karo na farko da na tsani zuciya, ko da kuwa ta wace.
Faruk, idan ka zauna, ka saurari lafuzana.
Lafazinki shine mafi munin lafazi da zan saurara a wannan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello Faruk.
A duniya ka san bani da abokin da ya fi ka. Dan Allah ta ya aka yi ka samu saƙon da na gani a ɗakina?
Gaskiya ka faɗa Faruk. Amma lafiya kuwa haka tashi hankalinka cikin wannan tsawon dare haka?
Kaga, ba wannan ne abin tambaya ba Usman. Wane ne ya baka envelope ɗin da ka kawo min kawai shi ne?
Wani mutum ne.
To yaya sunansa? A wane wuri yake? Yaya kamanninsa yake?
Fari ne dogo. Amma ban san sunansa ba. Ban san komai a kansa ba. Ya same ni ne har gida ya ce na kai ma saƙo. A cewarsa ya bani ne saboda ni ne aboki mafi kusanci da kai. Ya kuma umarce ni da na yi sauri na kai ma saƙon nan domin muhimmancinsa. Idan na fahimce ka, da akwai abin da yake shirin faruwa kenan Faruk? To sannan da ni mana menene?
Usman, kai fa nake tambaya, ba wai kai ne zaka tambaye ni ba.
Hello?
Hello, Sani ce kuna tare da Khalid?
Wannan wace irin magana ce Jamila? Ba ke kika zo kika ɗauke shi har gida ba? Inda wanda ya kamata a tambaya shi, ai ke ya kamata a tambaya.
Na sani, na ɗauka ya dawo ko kuna tare da shi ne. Na shiga.
Ba ki shiga uku ba Jamila. Ni na san halin Khalid. Yana da ra'ayin zuwa wasu wuraren ya je ya kwana, wataƙila yanzu wani wurin ya je can ya kwana.
Tabbas ni na zo na ɗauke shi. Ban ɗauke shi don a raba shi da rayuwarsa ba. Na shiga uku. Faruk, ka taimaka ka faɗa musu gaskiya. Wallahi zargi na suke yi, cewa suke ni na kashe shi. Ka taimaka ka faɗa musu kai ka kashe shi. Na sani ko me aka yi laifi na ne, ni na je na ɗauko su daga gidansu. Na kawo shi nan na buɗe mishi gida ya shiga. Taimaka min.
Ba ke kika kashe shi ba, Jamila. Ba ke kika kashe shi ba.
Faruk, na zalunce ka, na haƙince ka. Na rasa inda zan fara wani wanke kaina da wannan zunubin da na yi.
Zub da hawayen sanin ki da ni.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Idan ka rabu da ni wallahi ba san yadda zan yi ba. Da Allah kar ka saki.
Rabuwa ko rashin rabuwa wannan al'amari ne daga Ubangiji. Ana tabbata ba zan taɓa mantawa da wannan al'amarin ba har abada.
Gashi kuma za ka fita, ba mu samu mafita ba.
A ni na riga na samu nawa mafitar. Naki mafitan ya rage ke ki nema wa kanki da kanki.
Faruk, na kasa bacci a tsawon dare. Na kasance ina tunanin maganganunka masu muni da tashin hankali akan envelope ɗin nan da na kai ma.
Usman, ban san ya zan yi maka bayani ka fahimce ni ba. Amma wannan saƙon na envelope ɗin nan yana ɗaya daga cikin mummunan saƙo da na taɓa gani a rayuwata.
Sanar da ni haɗarin da yake cikin wannan saƙo, Faruk. Na rantse da Allah zan taya ka neman mota, Faruk. A kowane hali zan shiga.
Wannan wani lamari ne da ya shafi. Zan sanar da kai idan lokacin da ya kamata ya sanar da kai yayi. Wataƙila kuma labarin ya riske ka a lokacin jana'iza.
What?
Ya me yake faruwa?
Daman bayan ka fita shi ne wani mutum ya ce a baka wannan saƙon.
Saƙo kuma?
Eh.
Wani mutum.
Mutum ne ya zo ya ce a baka wannan saƙon.
Waye shi mutumin?
Ka daɗe, ka san kana da mutane da yawa, wallahi ban san shi ba.
Me a ciki?
In buɗa. Ana buɗe saƙon ka, ranka daɗe.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa aka ma, ranka daɗe.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha.
Barka da zuwa, yallaɓai. Yawwa.
Wani irin mutum ne? Me yasa baka da imani? Me yasa baka da tausayi? Ba ma jimamin abokinka kake ba. A duniya na tsani hudda da wanda bai san darajar ɗan adam ba. Ba ma jimamin abokin kake ba na rashin sa, kana jimamin rasa ni a wannan rana?
Sama da shekaru 10 yana aikin ɗan sanda. Ban taɓa ji ko haɗuwa da mutumin da ya kawo kansa a gurin hukuma a matsayin mai laifin ansa kisan kai ba. Kai ko a jamhuriya ta farko ba taɓa yin wannan ba. Bare yanzu da zamani ya lalace, gaskiya ta karanta. Shin menene silar rarrabuwar kawuna akan ansa wannan laifi? Menene silar dagewa da fafatawa a fagen laifin ansa kisan kai?
Tun farkon shekara ta 2002, yau Laraba mun cika shekara 13 tare da shi. Tun da ni aure, ban ƙara haɗuwa da Khalid ba, sai
Jamila kenan.
Ya haka da zuwan bazata?
Kin manta a jikina nakan ji dukkanin wani motsi naki. Kawai zuciyata ta raya mun kina nan gurin.
Ka san abin da ke haɗa ni da kai? Ba ka gajiya da zaulaya a rayuwanka.
Kalamai na babu zolaya a ciki.
Amma dai ka san a yanzu ni mata aure ce ko?
To, har nake ƙoƙarin sabanta soyayyar mu.
Da Allah minti ɗaya. Hello, Beta. Ka san da wa nake tsaye yanzu? Da babban aminin ka to nake tsaye a yanzu. Ka bari zan kira ka in naje gida. Habba. Babu abin da zai faru. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji? Bye bye. Love you.
To yanzu kin san abin da za yi? Ya kamata mu je gidan uncle ɗina sai mu ci abinci mai takin welcome back. Ko yaya?
To mu je?
Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha. Wane mutum, wane mutum, wane mutum, ha ha.
Wato, kin san ni mai ban mamaki? Ban taɓa tunanin zan ga Sani a gurin nan ba.
Kai ma dai faɗa kake, amma dai ka san duk inda biki yake Sani na nan a wajen.
Allah. Kai. Ga wani namba nan New Life yana kiran ki.
Wallahi wata ƙawata ce ta daga America, shine na saka mata New Life. Ta je America ta dawo ta zama 'yar birni kuma ta mu 'yan ƙauye, ta canza rayuwanta. Tsagaita magana da Allah, ina tare da mai gidana.
Ok, ina gayyatar ki cin abincin dare gobe. Za ki zo?
Ok, to shikenan, ba matsala. Bari in nemi izini daga gare shi.
To ba damuwa. Ina jiran amsar ki.
A riƙa yi dai ana kula ɗan samari. Kada a rasa ido wajen neman gira.
Ai ba idanun mota ba ne da ni.
Ina neman izini daga gare ka, zan je in duba ƙawata bata da lafiya.
Ita New Life ɗin kenan.
Suna ya maka daɗi ne?
A dawo lafiya.
Amin na gode.
Haba Peter. Ya za a yi ki dinga bashi irin wannan lokacin naki mai tsada haka?
Me yasa kake da kishi kamar mace ne wai?
Ba dole ne kishi akan abin da nake so ba.
Amma kai in tambaye ka, da wanda aka bashi kwana da wanda aka bashi 30 minutes, wanne ne fi morewa?
Kuma fa haka ne. Kin ga yanzu kin ga dai garin nan sai a hankali. Ya za a yi da wani abu ne?
To ban fito da jakana yanzu ba, mu haɗa a bakin mota.
A'a, ni kawai inda abin da zaki bani a nan kawai ki ɗauka ki bani.
Jikan fana mota. Mu haɗa a bakin mota, yanzu zan fito, yanzu zan kawo maka.
Kin ji matsalar ki kenan kullum kuma kai.
Mu dai haɗa a bakin mota.
Ina fa jiran ki.
To yanzu zan fito. Dare ma ya fara.
New Life, kamar na jiyo sautin magana lokacin da nake a toilet.
Kaga, dare ya fara yi. Kamata yanzu in tafi kan mutumin na ya gane. Kaga dai yau shine na fara fitowa ko? Shine na farko.
Kina da gaskiya. Bari na kashe wuta.
Assalamu alaikum. Dama Hausawa suna cewa duk mai haƙuri shi ke cin riba.
Me yasa kika faɗa haka?
Ga shi haƙurinka ya ja maka tarin tsaraba, shi sa na danganta ka da haka ai.
A'a. Wa kuma ya ban tsaraba?
Binta mana.
Ce mun zaki New Life.
Da dai dukan alamu na ji sunan nan yana maka daɗi.
A to ina ga saboda ƙawancen ku shi yasa nake son suna.
To alhamdulillah.
Ya jikin nata?
Wallahi jikinta da sauƙi sosai. Ta ce a gaishe ka, tana mika gaisuwa.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. To. Allahu akbar. Wato kaf wannan ƙarni da muke ciki babu mace mai kyanki.
Ka san dai ban san zaulaya ko?
Babu maganan zolaya a cikin wannan magana. Magana ce take fitowa daga cikin zuciyata.
Shikenan, to ni zan fita.
Ki je na kuma.
Ka manta ne? Ni dai na san baka da ciwon mantuwa.
To tuna min abin da na manta mana.
Ba na gaya maka zan je ziyaran gani da ido gidan su Umma ba?
Oh, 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 haka, haka, haka. Jiya kin gaya mun, to a dawo lafiya.
Amin. Amma dan Allah, kada ka bar min kanka da yunwa, ka ci abinci ka ji?
Kar ki damu matar. Allah ne ya dawo da ki lafiya.
Amin.
Yaudara babu daɗi ba ta da riba, ƙarshe ta.
Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi.
Wala.
For our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadar zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kan da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.